Mun samo haka ne daga ayyukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imamu Ibn Hibban ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya karanta mana ayar "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin", da ita da ayoyi makamantan haka. Wannan ainihin ayar da ya karanta da makamantanta, sai ya ja wani zane dogo haka. Da ya ja wannan zane, sai kuma ya wasu ƙananan zane haka a gefe, a ƙasa yake zana musu. Sai ya ce, wannan ita ce ayata, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, wala tattabi'us subula, kar ku bi wasu hanyoyi waɗanda ba wannan ba, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da hanyoyin Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Abdullahi dan Abbas, ya ce, dan Mas'ud ya ce, sai ja zane dogo a ƙasa, sai ce wa jama'a, kun ga wannan ita ce hanyata. Yanzu me bambancin wannan da malami da zai ɗauki chalk ko maka ya zana a bango? Babu. Ya zana musu haka, sannan sai wasu zane ƙanana gefe-gefe, sai ce waɗannan kuma su ne hanyoyin da Allah yake cewa kar ku sake ku bi su, sai su raba ku da hanyoyin Allah. Sai ce akan kowace hanya akwai wani shaidani wanda yake kiran a zo a bi wannan hanyar tashi, a rabu da wannan hanya ta Allah. Wannan shaidani, shaidani ne zai yiwu na mutum ko na aljani. Su ne waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan ɗariƙu da waɗannan hanyoyi waɗanda suka zo suke karo da addinin Musulunci, waɗanda idan kuka bi su shine sai ku ga sun raba ku da asalin hanyar, sannan kun dawo kuna faɗa a tsakaninku. Ya za a yi ku zama kuna kan hanya ɗaya, ya zama kuma kuna sukar wannan hanya? Sai in ya zama wannan yana kan wata hanya ne wadda ta rabu da hanyar, wancan yana kan wata hanya. Kun ga anan wannan irin karatu tare da cikakken kwatance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wa sahabbai, shi ya kai suke kyakkyawar fahimta ko? To binciki wanda ya ruwaito wannan hadisin wane ne? Sahabi Abdullahi dan Mas'udin. Yana ɗaya daga cikin mutane alarammomi, yana ɗaya daga cikin mutanen da sun fi kowa sanin fassara Alkur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa? Saboda tsayawa da Annabi yake musu irin wannan kwatance a aikace. Ashe a yanzu ba kuskure bane in wani malami ya sanya allo, ya ɗauki chalk ko maka yana zanawa dangane da Alkur'ani, ku dubi kaza ku fahimta, ku dubi kaza ku fahimta. Ina fatan mu fahimci wannan.